بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi ko tafsiri na Alkur'ani mai girma. Za mu ɗora ne insha Allahu akan aya ta 31 zuwa 33 wanda muka karanta a jiya. Kafin mu ci gaba akwai tambayoyi. Yau nawa ne ga wata? Yau 14 ga watan Ramadan, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama 1445. Wannan mai tambayar ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana, ya ji kan mahaifa, amin. Malam, tambaya ta akan hukuncin rashin yin tasbihi, wato ba tare da wato 33 da ake yi bayan kowace sallah, sai dai ana idarwa mutum ya tashi ya kama nafila. Malam, shin hakan daidai ne ko akwai kuskure? To, na farko dai tasbihi da ake a gurbin sallah baya hade da sallar. Daga ka sallame ka fita daga sallah. Abinda malamai suka tafi akai shine wannan tasbihin mustahabbi ne na 33 uku da ake a gurbin sallah. Suka ce idan ka sallame sallah to ka fita daga sallar. To amma sai dai suka ce kuma rashin tasbihinka ya sa baka yi masallar kamala ba. Mustahabbi ne amma kuma baka yi kamala masallar ba. Yace kuma kana da alamar asara mai yawa. Yace saboda manzala ya ce wanda ya tasbihi 33, walhamdulillahi 33, wallahu akbar 33 a gurbin sallah, to an gafarta masa. Yace to kaga wannan asara ce. Sannan daga sallamewa ka tashi ka kama nafila ya saba abinda annabi ya yi a jagorancin sallarsa, sannan kuma ya saba ma abinda sahabbai suka tafi a kai, don sai sun yi wannan azkar ɗin sannan su tashi su yi sallah. Ya ce kai tabi'ai da sauran ma waɗanda suka biyo baya duk haka suke. Ya ce ya kai daga sallamewa za ka tashi? Ya ce to kamala ta sallah da cikar kamala maka bata ba, duk da cewa abin da ka bari mustahabbi ne, amma mustahabin yana iya jawo maka gafara. Saboda haka ala ayyata halin ba daidai bane yin haka, tunda ka bar mustahabbi, ka bar gafara a wajen Ubangiji, ka bar koyi da manzo Allah, ka bar koyi da sahabbai, to ai laifin yana da yawa. Saboda haka wani lokaci kuma za ka ga mutane, wani ana sallamewa ne dama ya matsu ana ta kiransa da waya. Saboda rashin ladabi ma mutum zai zo gaban Allah ba zai kashe wayar ba. Ai rashin ladabi ne, ba ka da ladabi ne ma Ubangiji, za ka zo wato da waya ka kunna ta cikin masallaci kuma lokacin sallah.
Gara a irin yanzu in an gama sallah, watakila a yanzu haka karatu ake, in ka bar waya watakila ta buga ta dawo mutane, ce kawai mutane su ta maka tsaki. Amma kana ganawa da Ubangiji, wal musalli yunaji rabba, mai sallah yana ganawa da Allah ne, sannan ka bar wani ya shigo tsakaninka da Allah. Wannan rashin ladabi ne gaskiya ma Ubangiji. Domin duk mutanen da za su shiga, kai ko nan ofishin darakta na SS ka je, sai an je wayanka, ba za ka shiga ofis ɗin da ita ba. Haka ne? To shi ofishin darakta na SS me ne a gurin da za ka shigo ɗakin Allah kuma ba za ka kashe ba? Ko ba haka ba ne? Wancan ba ofishin wani mutum ne. Ko yanzu za ka shiga ofishin gwamna sai a karɓi wayarka, wayar ma karɓanta za su yi. Ko kuma yanzu za ka je bila fadar shugaban ƙasa, tsakanin kama da inda ake ajiye wayarka da nisa. To amma yanzu ofishin Ubangiji, saboda kare na shi ba ladabi. Mutane su fahimci wannan magana, ko rashin ladabi wallahi a Ubangiji. Shi ofishin shugaban ƙasa meye ne ake? Shi waye ne? Ba mutum ba ne? Mutum ne ba kawai daga cikin mutane. Allah ya ɗauki wani abu na daraja ya bashi, ko ba shi ba ne dai? Amma ofishinsa baka isa ka shiga da waya ba, sannan na Allah ka zo ka shiga da wannan. Sai ga wani ana sallamewa ya ɗauka ya ce wallahi muna masallaci ne, daga nan ya fita, ba zai sake dawa ba, ba zai kuma istighfarin ba, kuma ba zai wannan hailalin ba, ba zai tasbihin ba, ba zai takabirin ba, an tafi yayi asara shikenan. Kuma wallahi ina son in gaya muku, kun ga Ubangiji yana fushi fa, yana yarda, kada a ɗauka kawai yarda yake. Wallahi yana fushi. Akwai inda zaka fusata shi ya fushi, gara ka sani haka ne ko? Yana fushi. Ai kaji ya faɗa yayi fushi akan wasu, kuma har yanzu bai dawo ya ce ya yafe fushin ba, yayi fushin kenan. To kar ka yadda kai ma ka sa kanka cikin wannan irin wannan gurin in an zo masallaci a kashe waya. Wani lokacin kuma wasu tasbihin ne suka rena shi, kuma dama sallar ma wani yana yin ta ne kamar irin gata nan mun yi, ba dai an ce mu yi ba, to mun yi kenan, kawai sai ya tura mu Allah ya tafi abunsa. Ka sake tunani. Sannan malam, ina neman a yi wa yarana addu'a, Allah ya musu albarka. To Allah Ubangiji ya sanya musu albarka. A sha ruwa lafiya. Wani ya ce assalamu alaikum malam, a taimaka min da addu'a, ‘yata ba ta da lafiya, wato turan jinnu ne kam ya hana ta karatu, wadda suka yi to wake ina jin kamar yana son ya ce turen jinnu ne ko? Turan jinnu ya hana ta karatu, wanda suka yi Allah ya mayar musu makircinsu a kansu. Idan kun gane turan jinnu ne, to ai ya kamata waɗanda suka yi ku kira su ku yi magana da su, inda har kun gane. Wani lokacin kwatance mutane kawai suke, wani abu ya same ka sai a ce jinnu ne suka same ka, kuma a ta wasu zarge-zarge. Allah Ubangiji ya ba ta lafiya, Allah ya sauke. Wani ya ce tambaya ta malam, mu ana ɗaukar mu aiki na kai dabbobi garuruwa masu nisa. In dabbobi suka kwanta sai su ƙi tashi don sun gaji, sai mun sa musu barkono ko mai wannan ko petrol ne? Petrol. Petrol. A'a, Ba ana sawa ba, mu abin da aka rubuta muke magana. Yawa. Petrol. Wato ana sa musu petrol ko barkono a idonsu. To malam, muna da laifi? Ai ba sai ka tambaye mu ba. Wallahi ba sai ka tambaye mu kana da laifi ba. Kana da laifi kam. Kar ma ka tambaye mu. To malam, muna da laifi na yin hakan? Kuma malam, a ja hankalin iyayen gidanmu akan yin haka, don su suke samu. Baka barin aikin dole ne? Ai ba dole ne sai kai wannan aikin ba. Duk wanda ya azabtar da dabba zai gamu da Ubangiji. Ai an sha karantawa cewa mace ta hana dabba abinci kuliya ta kuma shiga wuta ko? To don me za a azabtar da dabba? Babu dalili. Kaya fa a cikin karafkar matafiya an yada zango ana hutawa. Za Allah sai ga idon wani raƙumi da jini a cikin tawagar da ake tafiya. Sai ya kama wuyan kan raƙumin haka. Aka ga kawai ya daɗe can bayan ya sake wuyan raƙumin sai ya ce, waye mai wannan raƙumin? Sai wani ya ce gashi nan shine mai shi. Sai ce raƙumin yana gaya mu cewa kana ɗora masa kaya da yawa, kana dukansa, baka ba shi ruwa, kana azabtar da shi, za ka gamu da Allah. Kawai don kana sana'a sai da shanu, shi kenan sai ka loda shanu ka saka musu barkono a ido. Yanzu kai in an sama barkono a idanu za ka ji daɗi? Ka shirya za ka gamu da Allah, don waɗannan dabbobin ba na jin za su iya yafe maka sai an je wajen Allah. Wallahi za ka gamu da Allah. Iya gaskiya ya kamata mu gaya maka, za ka gamu da Allah. Manzan Allah ya ce in an zo filin tashin alkiyama, rago ko saniya da ta tunkuri ‘yar uwarta saboda ta ga ba ta da ƙaho, ni Allah zan ta da su in saka mai ƙahon da ta yi tunkuri a saka mu waccar ƙahon da ba ta da shi ta rama tunkurin, sannan in ce su zama ƙasa. Amma har ta waɗannan dabbobin da babu takalifin shari'a a kansu, wata in ta cuci wata sai Allah ya yi shari'a. Ta yaya kai ɗan adam kawai saboda kana sana'ar shanu? Ku je ku gaya musu, tunda Allah ya sa kai ka rubuta, ka je ka gaya musu cewa Allah yana jiran su zai azabtar da su wallahi in ba su tuba ba. Barkono fa a ido malam. Yau barkono ko murtsuka shi haka kawai aka shafa maka a jiki, dole ka san zai zafi, balle a idanu kuma dabba. Haba jama'a, wallahi ni wani lokacin yanzu kamar irin ranar Alhamis haka in ka fito ka ga yadda ake ɗauro bujumaye a cikin akori kura, yadda ake wulaƙanta su malam. Suna fa da rai, suna da jini a jikinsu, suna da nama, suna da ɓargo. Duk yadda kake jin zafi in an dake ka haka suke ji, da raɗaɗi da zogi duk suna ji, amma kawai sai a zo a azabtar da su saboda ba sa magana. Wallahi za ka yi bayani, ka je ka sayar da shanunka ma a Onitsha ne, amma Allah yana jiran ka, za ka yi bayani. Wallahi za ka yi bayani tabbas. Kuma ka rena abin da muka gaya maka, ka ce a rabu da mu, za ka je lahira za ka ga yadda za a yi. Galibi haka suke, saboda 'yan kuɗi da ɗan canji da kake da su sai ka taiwa mutane ruba. Canjinka a banza, canjinka a banza. Ka je lahira ka shiga hannun Allah da azabtar da dabbobi waɗanda baka da communication da su, balle ka nemi gafararsu. Baka da communication da su ba, balle ka nemi gafararsu su yafe maka. Ka saka ma dabba barkono a ido. Ba jama'a, yanzu har sai ka tambaye mu laifi ne, sai an gaya maka laifi ne yanzu wannan, sai ka tambaye mu saboda kawai kana son ka latsa ka ji me za mu faɗa. To mun faɗa, in baka tuba za ka shiga wuta akan waɗannan.
Wallahi, domin Allah ba zai bari ba. Ga dabbar da abinci kawai aka hana ta, aka shiga wuta. Wanda kai watakila ta gaji ne, ta gaji da tsayuwa, ta kwanta ta huta. Kuma a sa mata barkono sai ta tsinke ta tashi a guje saboda tsabar zafi. Jama'a, barkono a ido fa. Ka gwada, tunda ka yi masaniya, ka buɗe idanunka wani ya ɗiga maka garin barkono, ka buɗe ka ji yadda ake ji. Ah, maganar gaskiya ne, ya gwada mana ya ji. Ka buɗe idanunka a ɗiga maka barkono ka ji. In kana ƙaunar Allah, ka sa a ɗiga maka barkono ka ji yadda ake ji. Ko ba haka ba ne, malam? Kamata dinu tudan aiko yadda kai ma dabba ɗin yanzu a maka kai ma. Shi yasa wani lokacin nake cewa ba dan na makara ba da na zama alƙali. Saboda wallahi malam, irin dole ne sai da hukuma ake irin wannan aikin. Amma dan kai fatawa wani watsi zai da kai kawai. Ga sunan masu hukuncin ba ruwansu da hakkin dabbobi, hakkin ma ɗan adam ɗin ma. Ɗan adam ma an kashe shi ba su yi magana ba. Kuma su ne hukumar. Ko ba haka ba? Wasu su rawani su zo su zauna kamar da gaske. Wani ya sa hula mai kamar dattaku, ba gaskiya ba ne. Wani ya yi ɗamara ya ɗaure tsakiyarsa kamar rake. Amma kuma ba adalci a cikin harkar. Ku yi haƙuri. Gana gaskiya guda ɗaya ce, dole a gaya maka ita. Ba adalci a cikin al'amarin. To ɗan adam ma in an kashe shi ba wani abu ake ba. Saboda haka ƙasa ce kawai ga ta nan kamar ƙasar mahaukata. Ɗazu ina karatu nake cewa yanzu mutum da hankalinsa ya tsaya takarar zaɓe a garinsu, ya san akwai wanda ya kasa hawa keke a garinsu, ya sani. Ya ga mutanen da suke tafiya da ƙafa, ‘yan uwansa ne mutane. Ya ga wasu jaki suke hawa a ƙauyensu. Ko duk wannan ya gani, ya ga mutane sun sha rana sun tsaya a layi sun zaɓe shi. Amma ya je aka ba shi motar miliyan 200 yana hawa, bai da hankali ne? Mahaukaci ne shi? Ko ba gaskiya ba ne? A garinku, a ƙauyenku, ka tsaya a ƙauyenku akwai mai hawa jaki. Wataƙila abokin babanka ne. A ƙauyenku akwai mai hawa keke. A ƙauyenku akwai wanda ya rasa mashin. Kai ka je a baka motar miliyan 200 kuma ka hau ka zauna, mahaukaci ne kai? Baka san ƴan bayanka da ka tafi ka bar su ba? Kuma shi kenan kar a yi magana? Dan me ba za a yi magana ba? Saboda ka yi abun magana wallahi. Kuma masu yin wannan ƴan tsirari ne, duk waɗanda aka yi musu wannan motocin ba su kai jama'ar cikin masallacin nan ba. In gaddan ku ka zo ka zuba abinci a shi kenan. Dama da ƙuri'ar su ka tafi. Amma ka karɓi motar miliyan 200 da wani abu ka hau, kana zaune a can. Akwai ƴan uwanka masu hawa jaki, ba su da asibiti, ba su da magani. Ko duk dai ba haka ba ne? So, irin wannan shiririta da ake ta yi, Allah ya sauke. Jiya mun yi magana wadda ta taɓa harkar ma'aikata, maganar kyauta. Ka san dama haka ake. Kana bibiyar mu, kana son mu, za mu zo gurin da baka son mu. Wallahi haka ne. Muna tafiya kana cewa yana abin kirki, za mu zo gurin da kuma za ka ce yanzu kan fa gara a harba hannun riga da shi. Eh, to ka raba hannun rigar da mu, ba wani abu. Amma dai mun gaya ma gaskiya. Shikenan. Wallahi, wai yana ta wasu maganganu kyauta kaza da kaza. Ah, dole ne a gaya maka. Asali ma tambaya kai. Kuma in karatun ya zo ko baka tambaya ba a gaya maka. To matsalar shine ƙasa dai kamar ta lalace, inda za mu gaya ma kanmu gaskiya. Ƙasa kuma ta lalace kamar babu gwamnati. Idan kana son ka gane akwai gwamnati, ka bari in za su yi tafiya, za su cika gari da jiniya. Fafawo, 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 fafawo. Na ka san akwai masu mulki. Amma ai maka wani abu ka gani. Yanzu ina makomar wannan aka kashe uwarsu nan kwanan baya? Ina labarin magana take? Shiru kake kashe Malam Albanin Kuri. Babu labari.
Shikenan. Haka mu ma in kaddara ta zo an kashe mu, shikenan, magana ta kare. Ba wani abin da za a yi. Kar ka ɗauka za a yi wani abu. Ba abin da za a yi. Ƙasar da ake cewa akwai gwamnati. Na? To ka gani, ga wani yana cewa janar na soja ma an kashe shi, ba abin da aka yi. To kaga ba sai dai kawai Allah ya tsare ba. Ba wani abu. Ƙasa ta riga ta lalace, ta kai wani matsayi. Saboda haka yanzu in ba lalacewa ba, ma'aikata da suke ƙarƙashin wasu manya, a kawo wani babba, to su za su fara tallan babban a gari, a ce ku zo ku yi gaisuwa. Mu yi gaisuwa akan me? Shine a je a yi wani abin da ba shi kenan ba ko? Ƙananan ma'aikata su za su fara, duk wanda suka san suna communicating da shi, sai su buga musu waya su ce to an kawo fa sabo, ku zo ku yi gaisuwa. Gaisuwar me za ku yi? Shine a zo masa da wani abu aiko ku samu gindin zama. Saboda rashin gaskiya malam. Madadin fa a ce muku an kawo babba fa ba sani ba sabo, wallahi kowa ya gyara sana'arsa. Abin da ya kamata a gaya muku kenan. Ba fa sani ba sabo, in ka kuskura wallahi ka shiga hannunsa, to za ka ɗanɗana kuɗaka. Abin da ya kamata a gaya ma kenan. Saboda in kana sayar da abin da bai dace ba, to ka sani. In ba ka sayar da abin da ya dace, duk dai ka sani. Sabon oga aka kawo kuma wallahi ba sani ba sabo. Da haka za a yi aiki ne kawai. To amma mu zo mu yi gaisuwa, ina ruwanmu da shi da za mu zo mu yi gaisuwa? Gaisuwar da ba wani abu ba ne? Lalacewa ce, lalacewa ce. Yanzu fa sai wani ya yi laifi, idan ya yi laifi abin da ake fara yi, an kama shi ya yi laifi ko? To kuɗin da za ku je ku bincika, daga nan kuke cewa kai kawo kaza, kai ma kawo kaza, kawo kaza. Wai za ku tafi, ba ku san ma tukunna akan me yasa aka kama shi ba. Kun kullo kuɗi, wa za ku kai ma? Wai waɗanda suka riƙe da mai laifin. Haka ake aiko? To me kenan? Wallahi tallahi ina gaya muku, fitina yanzu aka fara. Ni ba fata nake ba, amma wallahi yanzu aka fara. Ba da za a yi ta cin mutuncin dokar Ubangiji kuma wai a ce wai ba zai yi wani abu ba. Yanzu aka fara. Ba kuna kukan tsada ba yanzu? Kuna kukan insecurity? Ka kuskure yanzu ka rubuta a Facebook ka zagi shugaban ƙasa ko ka ɓata masa, za su kama ka. Amma ga mutane suna cinikin ɗan adam a cikin daji kuma an kasa kamo su. Kuma abin da zai baka mamaki, har a zo a yi hira da mutum a sake a duniya yana faɗan abin da ya sa ya yi waɗannan abubuwan. Ba haka ake ba? Wannan ƙasar a irin nan, ai sai dai kai fatan ka mutu da imani. Haka lamarin yake tafiya. Ina labarin wanda ya kashe wata yarinya, wai Hanifa ake ce mata ko a Kano? Ina labarinsa? Da bakinsa fa ya fito ya faɗa shi yayi aikin. Ina labarin shari'ar? Ka gaya mun ina labarin yake? A kashe yarinya bata balaga ba, a saka ta a buhu, Allah yana kishinta, a kawo maka shari'a ka ƙi yin shari'a ta gaskiya, a ce Allah bari a zauna lafiya? Saboda me zai bari a zauna lafiya? Halittarsa ce fa. To haka fa ake tafiya, kan haka ake rayuwa. Sannan muna son wai shikenan Allah sai ya sauko ya ta biye mana, ya ba mu jin daɗi, a yi komai shikenan, ruwa a mana, abinci a ba mu arha, a karya kaya, a yi wai duk saboda kawai kuna son ma a ce shi ma Allah bai san me ake yi ba ne, an zagaya shi. Haka kuke tsammani? Ina zai yi? Wallahi ba zai yi ba. Saboda haka sha'anin aiki duk abu ya lalace. Malam, kai haƙuri, yadda muka ambaci hukuncin nan haka abin yake, mu ba canji a gurinmu. In ka karɓi kyauta gulul ne, kuma Allah zai tambaye ka, zaka zo bi ma galla yawmal qiyama. Ba rubutu ba, in ka ga dama ka yi rubutu, in kuma ga dama ka gayyace mu office ɗinka tunda kana da ɗamara. Kuma ka ga dama ka sa har gidajenmu a kama mu. Ba wani abu a ciki, wallahi sai mun gaya ma. In za mu rasa rai sai mun faɗa.
Ba abin da za a yi illa iyaka duk abin da za ka yi ka kashe ni ne kawai. Zan jira ka a lahira, za ka zo ko ba za ka zo ba? A ba za ka zo ba? A to me a ciki? Zan jira ka a can. Ba wani abu wallahi, illa iyaka a gaya ma gaskiya, wannan amana ce. Sannan ku kuma da kuke yin waɗannan abubuwa ba za ku yi ƙoƙarin gyara komai ba, sai dai ku yi ta tafiya a barna, kuna cewa Najeriya larura. Ba wata larura. Shi yasa muke ta shiga halin da muke ciki. Muna ta shiga hali, yunwa, wahala, wane ne, kowa kuka yake, amma an ƙi a gyara. Yanzu wannan tsadar, mai kuɗi ma wahala yake sha, wanda yake da kuɗin ma. Ita tsada musifa ce jama'a. Ko kana da kuɗi, in ka saya da tsada sai ranka ya ɓaci, ko kana da kuɗin, saboda musifa ce. To haka kuma ake ta yi. Saboda haka sai kaga cewa manya, ku ji tsoron Allah. Manya, ku ji tsoron Allah a ƙasar nan. Gwamnatoci, wasu directors, wasu wane ne, manya, ku ji tsoron Allah, ku yi abin da ya dace. Ku ji tsoron Allah, ku yi abin da ya dace. Dan me wani yana zaune, ka kai matsayin ga ofis, ga mota an baka, ga direba, har yanzu ka saka ma'aikatanka 'yan ƙanana su je suna yin wata ciwa-ciwa suna kawo maka kuɗi? Ina za ka je? Ina daraja? Ka ɗauki ka'idar Zulƙarnaini mana. Aka zo aka samu Zulƙarnaini, Yajuju sun fito suna ta ɓarna. Inna Yajuja wa Majuja mufsiduna fil ard, fa hal naj'alu laka kharjan. Suka ce za mu sa maka kuɗi da Allah ka toshe wannan ƙofar da Yajuju suke fitowa, tunda Allah ya maka baiwa, ya girmama ka, ya maka mulki, ka je mahudar rana, ka je mafaɗanta, ka toshe mana wannan Yajuju su zo. Za mu hal naj'alu laka kharjan ala an taj'ala bainana wa bainahum saddan. Ka saka tsaro ya rufe wannan gurin su daina fitowa suna azabtar da mu Yajuju. Zulkarnain ya ce ba na bukatan ko kobo. Qala ma makanni fihi rabbi khair. Baiwar da Allah ya mun ta ishe ni alheri. Zan muku kyauta. Yanzu kana oga a ma'aikata, kai kake sayar da appointment. Ina ma makannin? An baka mota, an baka gida, kana da direba, ga kuku mai dafa maka abinci, amma kai kake karɓan kuɗin ɗan talaka wanda sai uwarsa ko kakarsa ta bashi 200 yake zuwa wajen interview. Ba su da kuɗin zuwa interview ma. Wai yanzu shi kake cewa ya baka miliyan 1 zaka bashi appointment akan aiki. Kuma idan wani ya ce ma kai mutumin banza ne, sai ka ce a kai mutumin kirki ne. A mutumin banza ne wallahi, saboda baka taimaki yan ƙasar ba. Kuma wataƙila ma kai karatun ka kyauta kai karatu. Waɗannan da suke neman aikin yanzu su sai da suka biya. Na shiga jami'a, registration ɗin ma da accommodation ɗin da komai duka ₦40 ne. Nan ma muna ta surutu muna cewa an matsa mana. To yanzu ka isa ka fara wannan? Ka isa ka fara? Registration na Masar ma ana magana 10,000 ya yi tsada. 10,000. Haba, haba. To waɗannan fa da suka samu karatun nan kyauta su ne fa yanzu suke irin wannan aikin. Wai an turo ka a jiha, shikenan sai ka zo ka tura ma'aikatanka. To duk waɗanda suke da hulɗa da kai, in kasuwa ne harkar ka ta shafi wannan, to a gurin Allah. Saboda haka a ɗauki mataki na gyarawa. Wannan shine abin da ya kamata. Amma lamari sun lalace. Karanta mana malam, wai za tutula alaihim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين.
Na'am.
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء، فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم، وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Tabaraka wa ta'ala ya ce wa idza tutula alaihim, jiya mun karanta waɗannan ayoyin. Wa idza tutula alaihim ayatuna, idan ana karantawa akan su wato ayoyinmu, qalu sukan ce qad sami'na, mun ji, law nasha'u, da mun ga dama, la qulna misla haza, mu ma da mun faɗi misalin irin wannan maganar. In hadha illa asatirul awwalin, da ce wannan ai ba komai ba ne illa tatsuniya wanda aka ciro daga abin da wasu magabata suka rubuta. Suka ce wa iz qalu allahumma, ka tuna lokacin da suka ce ya Allah, in kana hadha huwa al min indika, idan wannan ya kasance gaskiya ne daga wajenka, wa amtir alaina hijaratan minas sama, so saboda haka ka sakar mana da ruwan duwatsu daga sama, aw itina bi azabin alim, ko kuma ka zo mana da azaba wacce take mai radadi. Ubangiji ya ce wa ma kana Allahu liyu'azzibahum, Allah bai zamanto dan yayi musu azaba ba, wa anta fihim, alhali kana cikin su. Wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun, kuma Allah bai zamanto yayi musu mai musu azaba ba alhali suna istighfari. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa a nan, wato wa ma kana Allahu liyu'azzibahum, ya ce ai Allah bai kasance zai yi musu azaba ba, qauman wa anbiya'uhum baina azhurihim hatta yukhrijahum. Allah baya yi ma wata al'umma azaba wanda annabawan da ya tura suna tsakanin waɗannan mutanen sannan Allah ya kawo azaba, baya yin wannan hatta yukhrijahum, har sai ya fitar da su, sai ya cire annabawan daga cikinsu sannan ya kawo azabar. Wa ma kana Allahu mu'azzibahum, Ubangiji bai zamanto mai musu azaba ba, wa hum yastaghfirun. Yaqulu wa fihim man qad sabaqa lahu min Allah dukhul fil iman wa huwa al istighfar. Wato akwai waɗanda sun rigaya sun shiga cikin musulunci da imani ta hanyar tuba zuwa gare shi shi Allah. Shi sa Allah ya ce ba zan musu azaba ba alhali yastaghfiruna, suna yin istighfari, ay yusalluna, suna yin sallah. Yace bi hadha ahlu Makka, da wannan ne mutanen Makka, ruya an Mujahid, aka ruwaito daga Mujahid da Ikrima wa Atiyatul Aufi wa Sa'id ibn Jubairi wa Suddi wa nahu dhalik, wa qala ad-Dhahak wa Abu Malik, da suka ce wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun, ai Allah ba zai yi musu azaba ba alhali akwai wasu muminai da suka kasance suna istighfari a cikin garin Makka. Allah ba zai yi musu azaba ba. Yanzu Makka ta ci albarkacin wasu da suka zamanto suna istighfari na waɗanda suka yi imani. Wannan istighfarin da suke yi, Allah ya ce ba zan yi magarin azaba ba. Shi yasa ma zaka ga cikin wani hadisi da Ibnu Abi Hatim wanda yake cewa qala haddathana abi qala haddathana Abdul Ghaffar ibn Daud qala haddathana Nadir ibn Arabi qala qala Ibnu Abbas, Ibnu Abbas yake cewa inna Allah, lalle Allah, ja'ala fi hadhihi al-umma, Allah ya saukar a cikin wannan al'umma amanaini, wato shine aminci guda biyu, samun aminci. La yazaluna ma'sumina mujarina min qawari'il azab, ba za su gushe ba suna waɗanda aka tsare su, waɗanda ake tsare su daga afkuwar wato azaba, ma dama baina azhurihim, matuƙar waɗannan aminci guda biyu suna nan a tsakaninsu. An gane? Wato Allah ya saukar musu da amana, zama guda, wato aminci guda biyu. Yasa ya ce wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim, alhali kana cikin su ba za a yi musu azaba ba. Alhali kuma bayan ka bar wannan duniya, Suna istighfari ba za mu musu azaba ba. Fa idza madait, annabi ya ce idan na zama bana nan, taraktu fikumul istighfar, na bar muku istighfari. Saboda haka kenan istighfari yana hana samar da wata wato azaba akan al'umma. Shi yasa daga cikin fa'idojin istighfari mutum ya riƙe ya rinka yi, ba wai a'a kawai ka zauna ba za ka yi ba. Aƙal a ce da safe ka yi istighfari 100, a ce da yamma ka yi istighfari 100, wannan alal aƙalli kenan. Amma za ka samu wani sai ya sati guda bai yi istighfari ba. Wato sai ka rasa ma mutane ni wace irin rayuwa suke son su yi ne. Duk abubuwa ƙanana da Allah ya shar'anta su ƙanana akan harsuna masu girman lada, sai ka samu mutane sun yi zubar da su, ba sa amfani da su. Yanzu ka kalli subhanallah walhamdulillah, wanda manzo Allah ya ce wato tana cika mizani, tana sa nauyi akan mizani, tana cika tsakanin sama da ƙasa. Ibada ce ta mala'iku, yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun, suna tasbihi da tsarkake Allah ba sa yankewa. Amma sai ga mutum ya zauna a madadin ya ta tasbihi ko ya ta istighfari ba zai yi ba, sai ai ta surutan da ba su kenan ba. Na farko shi istighfari, abu na farko shine amara Allahu ibadahu bil istighfar. Allah ne ya umurci mutane da su rinka yin istighfari. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi istighfari, yana cewa ina yin istighfari a wuni da kwana sau 70. Wannan fashi ma'asumi ne, bai yin laifi kwata-kwata, amma yana yin istighfari sau 70. A wata ruwayar yana yi sau 100. Kai ko yanzu ko daga nan masallacin ka fita, kafin ka isa gate sai ka ga zunubi. Don haka kawai wata za ta gifta a gabanka, ko kuma wani ya kawo maka gulma. Kafin ka hau motar ka wani ya ma gulma, kuma ka saka baki a ciki. Akwai zunubai ga sunan barkate. Manzon Allah bai yin zunubi, amma kuma a wuni da kwana yakan yi istighfari sau 70 ko kuma sau 100 a wata ruwa. Umurnin Allah ne. Fa qultu astaghfiru rabbakum. Yana cewa a wani gurin wastaghfiru rabbakum wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim. Ayoyi ga sunan barkate a cikin Alkur'ani waɗanda suka yi ta umurnin mutane su yi istighfari. Shi yasa abu na farko istighfari umurnin Allah ne. Hannun manzo Allah ya aikata shi a aikace. Na biyu mala ya ce in annallaha, shi Allah madaha ahlahu, yayi wa masu istighfari kirari, ya musu yabo, ya musu jinjina. Ubangiji ya karɓa, yana farin ciki da masu yin wannan. Na uku, annahu min sifatil muttaqin. Istighfari sifa ce ta masu tsoron Allah. Wanda duk kaga ya riƙe yana tai, to akwai alamar tsoron Allah a ciki. Amma wanda kaga baya istighfari, to da alamar baya jin tsoron Allah, kuma baya jin tsoron azabar Ubangiji. Na huɗu, yaghfirullahu liman istaghfara. Duk wanda ya nemi gafarar Allah, to Allah zai masa gafara. Allah shi kofarsa a buɗe take, idan ka nemi gafararsa zai ma gafara. Akwai lokacin ma da neman ka yake zai gafarta ma. Shine an ce sulusin dare na ƙarshe ko? Yakan ce ina masu neman gafara in gafarta musu, ina masu matsala a warware matsalar, ina waɗanda za su roƙe ni in ba su. Allah da kanshi yake nema wanda yake son a gafarta masa yayi magana. Amma duk da haka za ga mutum ba ruwansa. Shi yasa Sayyidina Umar kafin alfijiri yake to daidai lokacin sahur sai yayi istighfari. Zai zauna ya ta istighfari daidai wannan lokacin. Saboda Allah ya ce wa bil ashari hum yastaghfirun. Lokacin suhur suna yin istighfari, suna neman gafara. Za mu ambata a gaba akwai lokutan da ya kamata ka yi istighfari da ma sigogi na istighfari iri daban-daban saboda muhimmancin istighfari da kuma abin da yake korewa a cikin al'umma. Duk wannan damuwar da za a riƙe istighfarin a koma ga Allah, A daina munanan waɗancan halayya, da abubuwa sun zama da sauƙi. Yajlibul khairat wal barakat wa yadfa'ul bala. Istighfari ne kaɗai yake wannan, yana jawo alhairai iri daban-daban daga gurin Allah, yana jawo albarka iri daban-daban daga gurin Allah, yana tunkuɗe bala'i. Dama me kake so a rayuwa? Alheri. Idan ka samu alheri kuma me kake son ayi? Albarka. Daga ka samu alheri kuma an maka albarka, to kada bala'i ya zo don ka samu ka ci daɗi. Duk ya tara. Istighfari yana da wannan, yana jawo alhairai, yana sa maka albarka a cikin abin da aka baka, yana tunkuɗe maka bala'i. Amma yau ka samu ɗan musulmi ya yi sati guda bai yi istighfari ba, wani irin mutum ne wannan? Shi yasa wallahi rayuwar wasu take cikin kunci, saboda duk abin ba su kama shi ba, ba su kama hanyar ba. Shi Allah da gaske yake. Ruwaya daga ɗan Abbas ya tabbatar da cewa man lazamal istighfar, wanda ya lizimci yin istighfari, ba za mu kuntata mishi a rayuwa ba. Ba za a kuntata ma ba ne, za a buɗa maka, za ka samu sauƙi a cikin rayuwa. Na shida ya ce min mujibati rahmatillahi subhanahu wa ta'ala. Istighfari yana jawo wajabcin samun rahamar Ubangiji. Allah zai wajabta ma kansa sai ya maka rahama saboda istighfari da kake. Abu na bakwai shine min muba'idatil azab. Istighfari yana daga cikin abin da yake nesanta mutum daga azaba. Shi istighfarin ne yake tunkudar da azaba, ya nesanta ta daga inda kai kake. Azaba ba za ta zo maka ba saboda istighfari. Abu na takwas shine yajlibul quwwa wal khair, yana jawo ƙarfin tattalin arziki, yana jawo ƙarfin samar da alheri. Shi yasa Annabi Hudu da yazo yake gaya wa mutanensa, yake cewa ku yi istighfari, shi Allah da kuke ma istighfari yazidu quwwatan, zai ƙara muku ƙarfi, ila quwwatikum, zuwa ga ƙarfin da kuke da shi. Tattalin arzikin ku zai yi ƙarfi. Bayan ƙarfin da yake da shi za mu ƙara masa wani ƙarfi. Yanzu kuma kukan da ake shine me? Tattalin arziki ya karye ko? To ga maganin nan. In ana son ya ƙarfi ya tsaya da ƙafafuwansa, to ga abin da za yi. Da mu da masu mulkin mu kowa ya kama istighfari, kuma da gaske istighfari na gaske, ba irin istighfari nan da ina jin ko Hassanul Basri ne yake cewa istighfarin ka ya hataju ila istighfarin. Istighfarin ma da kake yana buƙatar sai ka sake masa wani istighfari, saboda istighfarin na izgili kake. Ko muzuru ya tuba da kazar mutane a bakinsa, kana ta istighfari amma haƙƙin mutane ka danne. Wannan istighfarin naka yana buƙatar wani istighfarin kuma duk. Kana ta istighfari amma ga dukiyar mutane a hannunka ka cuta. Saboda haka duk masu mulki su dawo da abin da suka ɗauka wanda ba nasu ba. Duk wanda ya san ba kayansa ba ne, gwamna kake ko minista ko shugaban ƙasa, ka dawo da kayan da ba naka ba. Sannan a same ka ka kama istighfari, to wannan an san da gaske kake. Amma ga dukiyar mutane ka makale, kana zaune kememe, kana kuma istighfari, a'a, wannan yaudara kake, ba da gaske kake ba, kuma ba so kake al'umma ta samu sauƙi ba. Daga idan kana son al'umma ta samu sauƙi, to shine sai an dawo da duk wata cuta da aka yi wa mutane, da zaluntar da aka yi wa mutane, sai a yi tuba da ba za a sake komawa ba. To shine Allah yughayyiru ma biqaumin, sai Allah ya canza wa mutane abin da suke ciki. Dan haka istighfari yajlibul quwwa, yana jawo ƙarfi na haɓakar tattalin arziki da kuma alhairai. Abu na tara, al-istighfaru sunnatul anbiya'i wal mursalin, sunna ce ta annabawan Allah da kuma manzanni. Sunna ce ta annabawa da manzanni, ma'ana annabawa suna istighfari, manzannin Allah suna istighfari, bayin Allah nagartattu suna istighfari. Wanda duk baya yi ya kama ya ci gaba da yi. Wanda wannan yana daga cikin amfanin istighfari. Sunna ce ta annabawa, idan ka kama, ka kama hanyar annabawa da manzanni.
Abu na 10, al-istighfaru yajlibu al-ghaisa al-midrara wa yaj'al al-jannati wal anhara. Istighfari yana jawo saukar ruwan sama, shine al-ghais. Allah ya ba ku ruwa, ya sanyaya guri, ya ba ku ‘'ya'yan itace, ya ba ku abubuwa iri daban-daban, ya saka ƙoramunku su zamanto da ruwa, ya saka gonakanku su zamanto da lambuna da yabanya lib lib lib. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce in ana istighfari zai yi wannan, daga cikin fa'idarsa. So kaga duk waɗannan abubuwa ne waɗanda muke da buƙatarsu. Kuma a irin wannan yanayi ma da ake ciki, ai idan ba a samu ruwan sama da wuri ba, to matsala za ta yi tsawo. Sai dai Allah ya yi, amma matsalar za ta yi tsayi. Amma in aka samu damina da wuri ta sauka, to kowa sai ya je ya kama gona. Da wannan tsadar kan gara ka koma. Ni dai tun yanzu na yi bukin ɗin gona, na ce ajiye mu, saboda ya kamata ne kai noman dan karan kanka ma, ba dan wani ba. Saboda duk matsalar da ake ciki, in kana da abinci a gidanka akwai sauƙi. Amma in dai baka da abinci, ga ka da mata, ga ka da 'ya'ya, akwai matsala ko? Kuma duk kai suke jira. Balle ma in ba a yi sa'a ba ka tara 'ya'ya ragwage, sun fi ka tsawo amma sun fi ka lalaci. Duk sun fi ka tsayi amma sun fi ka lalaci. Kowa so yake ci na banza, baya son ya motsi. Wai suna da babansu, wadda suna jira. Kaga mutum zarta keke ya kai ya ɗauki babansa ya tafiya da shi, amma babu. Kai wasu 'ya'yan ma yanzu uban ba shi da abinci, amma yana ɗauke da waya ta fita 300,000, kuma ba zai iya sayarwa ya sai shinkafa ya kai wa gidan uban ba. To me za ka yi da wannan wayar? Me za ka yi da ita? Ba za ka yi magana ba, ce me za ka yi da ita? Ba abin da za ka yi da ita. Ya kamata ka saya musu abinci. Kana riƙe da kuma ita wannan kwanzuba ce, ita ma kuɗi take nema, sai ka saka mata kati, sai ka sai data. Amma ga babanka yana buƙatar data, kuma baka bashi datar ba, amma kana ba ma waya. Anya ko za ka yi albarka? Ba fa fata muke maka ba, amma dai ka tambayi kanka da kanka, anya za ka yi albarka kuwa? Na'am. Saboda ka istighfari yajlibul ghayth, yana samar da ruwan sama, almidrara, ruwa mai kwalala, wa yaj'al aljannat, yakan sa gonakai su yi kyau, wa anharan, yakan sa ƙoramun ruwa su yi kyau. Wannan shine istighfari. Allah ya ba mutane babban makami, amma suna sakaci da shi. Yasa muka ga ya kamata sai mun fito da istighfarin nan, don wani yana kallon kamar ba wani abun nan ba ne, ya zauna ya istighfari ba zai. A nan sauƙin rayuwarka yake, baka gane ba ne. A nan ne arzikinka yake, a nan za ka samu sauƙi. Amma ka yi shi da gaske ba da gatsali ba. Na 11, al-istighfar yakunu sababan fi in'amillahi birrizqi. Yace istighfari yana daga cikin abin da yake zama sanadi wanda Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi wa mutane ni'ima ta arziki, wal banin, ya musu arzikin ƴaƴa nagartattu, wal amwal, ya musu kuma arziki ta dukiya wadatacciya. Na 12 shine tashilu ta'at wa kasratu du'a wa taysirur rizq wa ghairi zalik. Yace istighfari yana saka sauƙin rayuwa, yana sauƙaƙa maka kuma ka yi ma Allah ɗa'a. Duk ayyukan Ubangiji da ya ɗora, istighfarin ka sai ya sauƙaƙa maka al'amura, za ka yi ibadar da sauƙi. Yanzu wani yana nan yana kallon sallah kullum kamar abin wahala ce, kaya ne, yana mamakin masu yin ta kullum. A cikin musulmai fa za ka samu wani bai yin sallah kullum, bai yi, sai dai ya biyu ko uku ya bar sauran. Yana nan yana yawo, saboda su ma waɗannan ɗin da yake da kyar yake yi. To babu istighfari. Idan akwai istighfari kana yin sa, to yakan sauƙaƙa maka waɗannan al'amura duka na ibadar Allah, sai ka samu sauƙi. Kuma mai istighfari zaka same shi kullun da tawazu'i da yawan roƙon Allah a kansa.
Da yawan yin addu'o'i. Yanzu wani baya addu'a sai ta tsuke, nan ma ba zai zauna ya yi ba, sai dai ya rubuta ya ce mala a taimaka mana da addu'a. Ta tsuke kenan. Idan kuma buƙata ta biya to gaba zai yi, ba ruwansa. Saboda wasu yanda ka san ba su da Allah, su ba su san ma suna da Ubangiji ba, haka suke rayuwa. Dabbobi ma sun san suna da Ubangiji, don haka suna komawa wajensa, balle ɗan adam. Wa taysirur rizq, kuma yana sauƙaƙa samun arziki, wa ghairihi, da wani haka. Na 13, ana nuna mana lokacin ya karatu, ma ajiye gobe ma ɗora insha Allah, za mu ɗora a kai saboda mutane su samu fa'idar, kuma a tsaya a yi abin yadda ya kamata. Ubangiji ya ce ba zan muku azaba ba idan kuna yi. Ka dai ji abin da Allah ya faɗa, ba zan maka azaba ba idan kana yi. Ita kuma azabar Allah ba wai dole sai da jahannama ba, a'a, tuwon da kake ci ma Allah ya ga dama zai ma azaba da shi. Tuwo da kake ci, don daga zarar ya hana ka tuwon to ka gamu da musifa. Haka ne, tuwon da kake ci in Allah ya ga dama zai ma azaba da shi, sai kai ta neman sa ka rasa. Duk inda ka je, in ma wajen wani ka je ka ce ayya yanzu aka cinye, wallahi ba ka zo da wuri ba. Allah yana son ya gara ka, kuma wallahi sai ya ta gara ka ba ruwansa. Ka yi ta can, ka yi ta haɗa zufa, wallahi ba zai yi ba. Ka koma ka yi istighfari, ka ga yadda Allah zai. Ita ce gaskiyar magana. Allah zai yi maka da sauƙi wallahi. Yana sauƙaƙa al'amura. Saboda haka mutane su ɗauka, wato su yi ta yi. Malam Mubarak, mai kuka ce akan takardar da muka tura ko? Su 'yan kwamitin ba mu gama sanin su ba sosai. Kai an ce kana cikin waɗanda suka sauka ne ko? Now? To. To gobe kenan za a nema ko yau? To. Na'am, gobe sai ku yi magana kafin mu. Waɗannan masu batun neman ziyarar fa. Gobe ne ai? Gobe suka ce za su zo ziyara nan wajen ko? A suna da yawa ne? To. To Allah ya kawo su lafiya. Mu muna nan daram insha Allah ana. Za su zo su same mu. Yawa. Eh. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya Allah, muna tawassuli da sunayenka mafiya tsarki da wannan ibada ga bayinka nan a cikin masallaci da waje. Ubangiji, waɗannan bayi suna da buƙata iri daban-daban a wajenka ya Allah. Kuma Allah, bisa imaninmu mun tabbatar kana da abin da duk suke da buƙata. Ya Allah, ka ba su biyan bukatarsu ya Allah. Ubangiji, ka biya mu kowa buƙatar shi ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka zaman lafiya a wannan ƙasa. Muna roƙonka ya Allah, waɗanda suke jagoranci ka saka tausayi a cikin zukatansu ya Allah, bisa talakawan da suke wa mulki. Allah, ka zaunar da mu lafiya, kai mana albarka. Allah, ka tsare mu daga dukkan wata fitina. Allah, ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah, kai mana albarka cikin dukiyarmu da iliminmu da rayuwarmu da matanmu da 'ya'yanmu ya Allah, kai musu albarka. Allah, ka mai da kowa gidan shi lafiya. Muna roƙonka ya Allah, ka amsa waɗannan addu'o'i. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك لسانا ذاكرا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.